Mu yi aiki da shi. Hadisi na Imam Bukhari rahimahullah wanda ya ka cikin Aljami as-Sahih nasa ya bayyana mana illa da kuma hatsarin da ke cikin ilimin da ba aiki da shi, na cewa dukkan ilimi da muke nema na addini mu yi ta ƙoƙari mu ga hujja ne gare mu, ba hujja a kayan mu ba. Annabin Allah yana bayyana cewa azabar da ake wa mai ilimi idan yaki aiki da iliminsa gobe kiyama. Hadisin ya ce yu'ta bir rajul yawmal qiyama fayulqa fin nari fatandaliku aqtabu batnihi fayaduru kama yaduru al-himar fi raha fayajtami'u ilayhi ahlun nar. Laka alam takun ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar? Fayaqul kuntu a'muru bil ma'ruf falam atihi wa anha 'anil munkar wa atihi. Annabin Allah ya ce gobe kiyama za a zo da wani mutum sai a jefa shi cikin wuta. In an jefa a wuta, sai jama'a da ke cikin wuta tare da shi sai su bar wutan su zo suna kallon azabar da ake masa. Wato dan wuta ma yana samun sararawa da yake kallon azabar da ake yi wa mai ilimin da yake bin Allah da iliminsa. In an ce mai ilimi, ko aya ɗaya ka sani a Qur'ani ba kake ta ba, zama mai ilimi, ba sai malam wane ba, ko ma wane ne. Kuma haka hadisi ɗaya. Sai ƴan wuta su taru gare shi, sai a cire hanjin cikinsa, a riƙa juya hanjin cikin nasa a cikin wuta, yana burgima a jahannama kamar yadda jaki ke yin burgima. Sai ƴan wutan su taru gare su ce, ya kai wane, a duniya baka ce mu yi kaza, baka umurce mu da bin Allah ba, baka hana mu sabon Allah ba, ya ka shiga cikin wannan hali? Sai ya ce, a duniya na ce ku bi Allah, ni ban bi Allah ba. Sannan na hana ku sabon Allah, kuma ni na saba wa Allah din. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Wanda yake bayyana hatsari na ilimi in ba mu yi aiki da shi ba. Gabaki da ilimi bai da amfani sai aiki da shi. Ribar ilimi shine ai aiki da shi. Don haka aya ɗaya idan ba mu yi aiki ta ba, hujja ne a kayan mu. Hadisi ɗaya da Allah ya ilmantar da mu ba mu yi aiki da shi ba, hujja ne a kayan mu. Musamman ma ya zama mun kira mutane su bi su aiki da hadisin, wajibi ne mu ki aiki da shi. Musamman mu ce wa mutane haramun ne aiki, kuma mu ma'aikata haramun din. Kula ga wannan tambaya kan ilimi akwai hatsari a cikinta. Dukkan abu ƙwaya ɗaya da mutum ya karanta bai aiki da shi ba, ya shiga uku. Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah, wannan abubuwa ke bashi tsoro. Wataran ya karanta hadisin manzon Allah ƙwaya cewa manzon Allah ya ba da bayansa an masa ƙaho, wanda ya mar ƙahon sai ya bashi dinar ɗaya. Dinar ɗaya akalla sama naira 4,000 a yau. Yana karanta hadisin Imamu Ahmad rahimahullah, sai je shi ya ba da gadon bayansa aka mar ƙaho, ya ba da dinar ɗaya. Sai aka dambe shi, me yasa kai ƙaho? Yace na karanta yanzu annabin Allah ya an mar ƙaho ya ba da dinar ɗaya. Aka ce to kasan ko ciwo ne sa ka mar ƙahon? Sai ya ce ina dai an mar ƙahon ya ba da wannan kuɗin. Aka ce ya ce to ni ma na yi. Da na karanta hadisin ban yi aiki da shi ba, gara na yi wa baya na ƙaho ɗin in je gaba ga Allah ya zama ko ciwon ne yasa yayi, zan na riƙa tsammanin ciwon ne nake aiki da hadisin. Ayoyi nawa Qur'ani muke kaurace musu? Ayoyi da ke magana akan kame ido, jama'a nawa ke kame ido a cikin mu? Kame baki, mutum nawa ke kare bakin su daga magana? Kare hannu daga sabon Allah, mutum nawa ke yi? Kare kafa daga zuwa sabon Allah, mutum nawa ne ke yi? Ilimi gashi nan tsakanin al'umma ya yalwata, in ka duba aikin abun tausayi. Muna cikin karatu, muna da ilimi, sabon Allah ya mana yawa dare da rana. Babu wanda zai ce babu ilimi a yanzu. Matsalar shine bin Allah din ina yake? Cin amana mai ilimi zai, jahili zai yi. Ƙarya mai ilimi zai, jahili zai yi. Cuwa-cuwa mai ilimi zai, jahili zai yi. To ina za a ji a cikin wannan rayuwa? Don haka kullum mu riƙa tuna wannan tambaya ta shida a filin kiyama. A jerin tambayoyin da za mu amsa, ilimin da muke nema me muka yi da shi? Tambaya ta bakwai, an maliki min aina kasaba wa fima anfaqa. Akan dukiyarsa, ta ina ya nemo dukiyar? Tambayan kan tambaya akan dukiya kuma na da ƴaƴa A and B ne tambayoyin, tambaya biyu ne. Duk sauran tambayoyi takwas da ake a filin kiyama, guda bakwai tambaya ɗaya ne, akan dukiya biyu ake yi, saboda hatsarin dukiya fi kowanne. Mai dukiya za a mar tambaya biyu, sai a ce dukiyarsa ta ina ya samo, min aina kasaba, ta ina ya nemo dukiyar, sannan wa fi ma anfaqa, cikin ina ya je ciyar da dukiyar. Wannan ne tambayar da ake akan mai dukiya, ta ina ya nemo dukiyar kuma ta ina ya ciyar da dukiyar tasa. Shi yasa hadisi na annabin Allah yake tsoratar da mu akan duniya. Yau ka duba yadda muka shagaltu da neman duniya, ka duba yadda nasi ke tsoratar da mu akan duniya. Babban abin da zai baka tsoro da amsa tambaya akan dukiya yau shine riba. Yau kwata-kwata musulmai an mai da su cikin riba tsundum a rayuwa. Riba, Na biyu, ba da cin hanci. Ɗan sanda akan hanya sai ya tare ka bashi. Ko ina zaka je a rayuwa sai ka ba da cin hanci, kana so ko a wani hali. Riba kuma ta zama ma an mai da ita yanzu halal ne. Ministries in ka je ko ina, ko ina ka je yanzu riba ake yi. A baku kaza, a yi ta ƙara kuɗi daga lokaci zuwa lokaci a kayan ku. Annabin Allah yana gaya mana a cikin hadisi na Imam Abu Dawud, Imam At-Tirmidhi rahimahullah, hadisi da ya inganta cikin littafin Tuhfatul Ashraf na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, ya ce ar-riba 73 baban, aisaruha ayyan kahar rajul ummuhu. Riba na da ƙofa ɗaiɗai guda 73, su ne ƙofofin riba. Mafi ƙanƙantar laifin riba shine mutum ya auri uwarsa ya kwanta da ita. Mamar da ta haife shi riƙa kwanciya da ita shine mafi ƙanƙantar laifin riba. Haba jama'a, mafi ƙanƙantar laifin riba, uwar da ta haifi mutum shine ya je ya kwanta ya yi zina da ita. Mafi ƙanƙanta cikin ƙofa 73. Mu duba yadda mutane ke cin riba a yau. Ga kuma shaidan ya mana wayo, ana kiran riba da suna interest. Balarabe kuma ya ce fa'ida. Taimakawa riba, hadisi a Muslim ya kawo ta kowane ɓangare, ƙarashin hadisin na Imam At-Tirmidhi rahimahullah, ta kowane ɓangare mutum ya kawo riba, annabin Allah ya tsine masa albarka. La'ana Rasulullah akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi, ya ce hum sawa'un. Annabin Allah ya tsine wa mai cin riba, ya tsine wa mai ba da riba, ya tsine wa duk mai rubuta riba da hannunsa, ya kuma tsine wa masu yin shaida akan riba. Annabin Allah ya ce dukkaninsu ɗaya ne a wurin Allah a laifi. Yau yaya mutane suka zama? Mutum da kansa zai je ajiye kuɗi a wuri wai saboda ya riƙa neman riba yana ci a cikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da Allah ya ce in ba mu nisanta ba, mu yi shirin yaƙi da Allah. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasulihi, fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tuzlamun. Kuma masu riba ko a filin kiyama cikin azaba suke tashi. Alladhina ya'kuluna la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass. Dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Sun ce da kasuwanci da riba duk ɗaya ne. Don haka a filin kiyama suna tashi yadda ka san wanda aljani ya buge shi, haka suke tashi a filin kiyama masu cin riba. Yau ka duba yadda rayuwa ta koma cin riba da kuma ba da cin hanci. Wai abu haƙƙinka ne a cikin musulmai, wai musulmi ba zai baka ba sai ka bashi cin hanci. Yau har inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga hadisi na Imam At-Tirmidhi rahimahullah, la'ana Rasulullah ar-rashi wal murtashi. Annabin Allah ya tsine wa duk wanda ya ba da riba, ya ba da cin hanci, kuma duk wanda ya karɓi cin hanci shi ma annabin Allah ya tsine masa albarka. Yau neman duniya ya shagaltar da mu, duk wannan bai dame mu ba. Aka mutum da laifi ya ba da naira 10 ko 20, baya tuna cewa fa cin hanci ya bayar. Mutum ya je ya ɗauki dukiya, burinsa shine riba ta riƙa karuwa a cikin wannan kuɗin, yana ci daga lokaci zuwa lokaci. A kasuwanci riba ya shiga ciki. Zama a ofis, mutum ya ki cika aiki yadda ya dace na ofishinsa, baya zuwa aiki sai wata da ya je ci albashi, ya ci me? Ya ci riba. Saboda bai ci haƙƙinsa ba, abin da ya ci ba haƙƙinsa ba ne. Ta kowane ɓangare ka duba riba na iya shiga, saboda ƙofa 73 ne. Kuma hadisi ƙofa biyu kira maka. Mafi kankan da laifin riba mutum ya auri uwarsa, mafi kololuwa mutum ya ci mutuncin ɗan uwansa musulmi. Don haka sai ka duba hadisan da ke tsoratar da musulmai akan duniya, saboda tambayoyin da za a mana akan duniya. Za a tambaye ka min aina kasaba, kwabo bayan kwabo sai Allah ya tambaye mu ya aka yi muka same shi, kwabo bayan kwabo, ta yaya aka yi shiga aljihunmu. Na biyu, wa fima anfaqa, cikin ina ya je ciyar da dukiyar shi. Sai ka gama, mun gama bayanin kwabo bayan kwabo, in an gama sai a koma kuma ta ina aka ciyar da su, kwabo bayan kwabo da mutum ya kashe sai Allah ya tambaye shi. Ga hadisi na Imam At-Tirmidhi rahimahullah, hadisi na Imam Abu Dawud rahimahullah. Annabi Allah ke cewa li kulli ummatin fitnatun wa fitnatu hadhihi al-umma al-mal. Kowace al'umma na da fitina da Allah ya dora mata. Fitinar al'umma ta shine dukiya, kuɗi. Ita ce musifar wannan al'umma ta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fitinar al'ummarsa kuɗi. Shine rayuwar da muke ciki a yanzu. Ido ya rufe wajen neman dukiya. Annabin Allah hatta sahabbai ya ce tara dukiya idan suka yana jin tausayin su. Me yake da garanti? Shine talauci. Hadisi a Bukhari ya ce musu mal faqar akhsha alaikum walakin akhsha an tubsata ad-dunya alaikum fatatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakatuhum. Ba talauci nake ji muku tsoro ba, dukiya nake ji muku tsoro, ku tara ta ku yi ta jin daɗi a duniya, sai duniyar ta halakar da ku yadda ta halakar da wanda suke gabaninku. Yau mu duba yadda ido ya rufe wajen neman dukiya.
Kowa burin sai samu kuɗi, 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 ba a damuwa da halal ne ko haramu. Mu duba yadda magabata ke taka nan da abin da ke shiga cikin bakin su. Duba hadisi na Imam Bukhari rahimahullah na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Bawa yake da shi, ya rubuta bawan cewa ya riƙa kawo masa kaza da kaza na abinci tsawon lokaci kaza, to ya yanta bawa. Kullum bawan ya kawo abinci, sai ce daga ina ka samo? Sai ya ce waje kaza ne. Sai ya kira ko yayi dako, sai ya ce to Allah ya maka albarka, sai ya ce. Gobe ce yayi hidima kaza aka masa abu na halal, sai ya ce Allah ya maka albarka, sai ya ce. Ran nan sai bawan ya kawo mar abinci, sai ya ci, bai tambaya daga ina ba, saboda ya ga tambayar ta yawa. Sai bawan ya ce masa bayan ya gama ce, kana tambaya na yau kuma baka tambaya na samu dukiyar na kawo maka abinci ba. Sai ya ce saboda kullum kana gaya mun ta hanyar halal ne. Sai ya ce to yau ma sai ka tambaye. Sai ya ce to ina tambayan ka. Sai ya ce ai na yi wani abu ne na bokanci da sihiri a jahiliya, sai yanzu aka biya ni kuɗin wannan abun da na yi, shine na baka yanzu ka ci. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ba fa shi ya nemo dukiyar haramun din ba, amma sai fara sa yatsa a baki yana ama yadda abincin da ya ci, yana sa yatsa a baki yana ama yadda abincin da ya ci, har ya kai matakin da yana kujerar mulki ya faɗi ƙasa, ya shiga halin kaka na kayi. Jama'ar da ke wurin suka ce muna ga abincin ya ƙare a cikin ka, in akwai abun da ya saura na wannan abincin bai wuce lukuma wahida ba, loma ƙwaya ɗaya. Sai ya ce wallahi idan da zai zama saura loma ɗaya, kuma in zama ina da garanti yaƙini in na cire loma ɗayan numfashi na zai biyo ta, ya ce wallahi zan cire ta, sai dai numfashi na biyo baya. Saboda annabin Allah ya ce dukkan jikin da aka gina shi da riba mako masa wuta ne, dukkan ginin da jikin da ya gina da riba da haramun mako masa wuta ne. Yau jama'a nawa ke duba me suke samu suke ci? A cikin mu nawa ke yi? Ta yaya za mu amsa wannan tambayoyi? Idan aiki mutum yake a ofis ya tabbatar bai yi abin da ya dace ba, ba sai ce wannan haƙƙin bai ci shi ba. Idan dukiya ce mutum ba tasa ba ta shiga hannunsa, sai mayar zuwa ga ita. Duk wanda ya ɗauki dukiyar wani wanda ba nasa bai ce, wannan shine munin abin da zai shiga. Balle mutum a ce ya je ya yi sata, ko balle a ce mutum ya ci amanar wani ɓangaren cin dukiyarsa, duk abin da mutum zai shiga ciki kenan. Wanda kololuwar rashin imani kenan, mutum da kansa ya jefa hannunsa cikin sabon Allah na cin abinci. Kuma Qur'ani ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa hannayenku cikin halaka. Da kansa mutum ya shigar da hannunsa. Sai a dawo tambaya na biyu kuma, ta yaya ciyar da dukiyar? Kwabo bayan kwabo idan mutum ya kashe, sai Allah ya tambaye shi a dukiyarsa. Ya zama ta halal ya samu da koyi aka bashi. In ya sha taba sai an mar azaba akai gobe kiyama, in ya sha giya sai an mar azaba, in ya biya kuɗin stadium sai an mar azaba. Mutum ya je ya karɓo kaset na drama ko na 'yan ƙwallo ya kawo gidansa a kalla da dukiyar halal da Allah ya bashi, gobe kiyama sai an tambaye shi akai. Shine wa fima anfaqa, a cikin mece da dukiyar. Saboda hadisi na Imam Muslim rahimahullah, hadisi na Imam Malik rahimahullah cikin Muwatta Malik ya tabbatar da cewa ciyar da dukiya ta hanyar da Allah bai da wannan ba iya gayyato fushin Allah. Na inna Allah yarda lakum thalathan wa yaskhatu lakum thalathan, yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa an tanasahu man wallahu Allahu amrakum, wa yaskhatu lakum thalatha, qila wa qala wa kathratu su'al wa ida'atul mal. Ciyar da dukiya ta hanyar da Allah bai da ba yana gayyato fushin Allah. A ce gina masallaci ya gagara al'umma, amma an gina gidajen sabon Allah ta ko ina bai gagara al'umma ba. Duk musulmin da ya ɗauki kwabo ya shigar cikin wurin da Allah bai da shi ba, gobe kiyama yu'azzabu ala zalika, za a mar azaba akan wannan. Ba wai fa idan mutum ya ba da kuɗi zuwa ga sabon Allah wai zai zama bai da lada ba ne, a'a, bayan bai da lada iya da zunubi, ba shawara ki yake zama ba. Don haka in za mu kashe kwabo mu tambaye kanmu, shin Allah ya amince da inda kwabon nan zai shiga? Idan Allah ya sai mu ja da baya. Tambaya ta takwas, an umrihi an jismihi fi ma abla. Mutum akan jikinsa za a tambaye shi, jikin ɗan adam da ya ginu ta yaya ya karar da ƙarfinsa. Tambaya akan samarta na da bambanci tambaya akan jiki. Tambaya akan jiki za a tambayi ɗan adam ya ya karar da ƙarfin jikinsa ne. Wannan abin da yake bayyana mana, idan ɗan adam ya ci abinci, ai breakfast ne ko lunch ne ko dinner, abincin karyawa ko na rana ko na dare, idan ya ci ƙwaya ɗaya har ƙarfin ya ƙare na jikinsa, bai ambaci Allah ba, bai bauta wa Allah ba, gobe kiyama za ta tambaye shi akan wannan. Wato fa abinci idan muka ci muka koshi, kafin ƙarfin abincin ya ƙare a jikinmu mu ƙara jin yunwa, sai mun yi wata ibada da wannan abincin yana jikinmu. In ma ta ɓangaren zikiri, ambaton Allah da bakinmu, subhanallah, astaghfirullah, in ma ta ɓangaren karatun Qur'ani, ko ta ɓangaren yi wa addinin Allah aiki da jikinmu. Annabin Allah, za mu iya gane wannan cin hadisi na Imam Bukhari rahimahullah. Wata ran annabin Allah ya fito daga gida, yunwa ta fito da shi a dare cikin halin kaka na kayi, sai ya ci karo da Abubakar da Umar radiyallahu anhuma. A wata riwaya an kawo wasu sahabbai.
Suna cikin su ma halin yunwa, yunwa ta sa ba za su yi haƙuri har zuwa sallan asuba ba. Mutum tsakiyar dare sun yunwa ta koro shi waje. Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce a cikin hadisi na Muslim, yunwa ta sa muna kai matakin da yakan faɗi daga cikin mimbarin manzon Allah ya ta birgima har zuwa gidan manzon Allah waje, yana birgima saboda yunwa a jikinsa. Birgima zai ta yi, ya ce sai a riƙa ɗauka hauka muka yi ko farfadiya ne, ya ce wallahi lafiyar mu kalau, ba komai sai yunwa. Yunwa ne kaɗai a cikin halin za mu yi ta birgima. Ya kai matakin da yunwa yana sa suna faɗuwa a sallah, hadisi a Bukhari. Za su ana sallah sai ka ji mutum ya faɗi, sai ka ce farfadiya ne ko wani ciwo. Sai an yi dadda sallah ya ce wallahi ba wannan ba ne, yunwa ya take kada mu, kana sallah sai ka faɗi. Sai a ce haula'i majanin. Da sallah sai annabin Allah ya ce law ta'lamuna ma lakum inda Allah la ahbabtum an tasdadu faqatan wa haja. Inda kun san matsayin ku a wurin Allah da za ku yi farin ciki Allah ya ƙara muku talauci din da kuma wahalar rayuwa din. Abinci ɗayan mutum ya sai Allah ya tambaye shi. Sun fito a cikin halin yunwa a dare, suka samu wani mutum al'ansar ya kai su gida ya ba su abinci suka ci suka ƙoshi. Bayan sun ci sun ƙoshi a wannan daren fa sun gagara haƙuri gari ya waye. Annabin Allah sai ya ce musu wallahi kun fito a gidanku yunwa ta koro ku, kuka fito Allah ya azurta ku da wannan abincin, wallahi gobe kiyama sai Allah ya tambaye ku akan wannan abincin da kuka ci. Shine la tus'alunna yawma idhin anin na'im thumma la tus'alunna yawma anin na'im. Wallahi za a tambaye ku akan ni'imar da Allah ya muku. Abinci da muke ci ƙarfin sa ya tafi a banza, za a tambaye mu akai. Da ka karya da safe gabannin ƙarfin sa ya kare, mai kai da wannan? Shi yasa annabin Allah yake gaya mana cikin hadisi na Bukhari, dan adam yana wayan gari cewa dukkan gabar da ke jikinsa Allah yana bin sa bashin ibada adadin gabansa. Hadisi kuma ya ce akwai gaba 360 a jikin mutum, hadisi na Bukhari rahimahullah. Ana bukatan dan adam akalle ya ibadu ɗaiɗai a wuni guda 360 kenan. In ya ga wannan za su bar wahala sai ya ce yayi rakatai duha, raka'o'i guda biyu na duha, salatu duha kenan. In ya dawwama akai za a riƙa cika masa da ikon Allah gurbin ibadun da bai samu ikon yin su ba. Don haka musulmi na ƙwarai zai yana dawwama kan yin salatu duha akalla raka'a biyu, mafi yawa raka'a takwas, kamar yadda hadisi ya kawo cikin sahiha. Don haka abincin da muke ci ƙarfin mu yake karewa, za a tambaye mu akan sa gobe kiyama. Wannan jikin mutum ya kwanta ya bacci ya tashi, za a tambaye shi da ka huta mai kai da wannan hutun. Qur'ani muka karanta ko ambaton Allah muka yi, ko nasiha muka yi, ko kuma mun tafi zuwa ga kallon ƙwallo ko sabon Allah ne. Labudda an nus'al an hadha yawmal qiyamah. Za a tambaye mu akan wannan gobe kiyama. Jikinmu wannan ƙarfin da yake kariya za a tambaye mu. In mutum ya karar da karfinsa a filin ƙwallo za a tambaye shi. Ya karar da karfinsa wajen sabon Allah za a tambaye shi. Dukkan laifin da muke mu karar da ƙarfin mu, labudda an nus'al yawmal qiyamah. Mafhum? Tayyib. Waɗannan su ne tambayoyi guda takwas da za a mana. Dukkaninsu su ma waɗannan guda huɗu idan ka duba su an sa all ne, kuma babu OBJ, ba OBJ a ciki, babu canki canki a ce ga ABCD canki A ko B ko C, a'a, karta san kar ne. Kuma babu dan adam yayi ciwa-ciwa, kawai mutum na abu za a ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dhalla fa innama yadhillu alayha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Haka ba maganan ciwa-ciwa ko kame kame a ba da amsa, kar ta san kar ne, ba jarabawan duniya ba ne. Ko a nan muka tsaya kan tambayoyi takwas ɗin nan zai bayyana maka kintankau da jarabawan lahira yawa na duniya. Na duniya kana iya kame kame ka ci, a lahira ba a kame kame a ci. Na duniya a rubuce kake yi har ma ka kwafi na wani, na lahira kai ɗaya ne tsaye gaba ga Allah, ba za ka leƙa na kowa ba. Kana magana Ubangiji yana tambayan ka kana ji. Laisa bainaka wa bainahu tarjuman, kamar yadda hadisi a Bukhari ya bayyana, tsakaninka da Allah babu tafinta. Ba ka jarabawa lahira ba irin na duniya ba ne. Kuma wanda ka jarabawa a duniya shi ma a lahiran za a masa. Ya dace ka ji tsoron jarabawan da za a maka kai da mai maka jarabawan duniya fiye da jarabawan da shi zai maka, tun da kai da shi za ku yi wancan. In fact shi ma mai mar jarabawan za a masa a can nan. Waɗannan su ne tambayoyi guda takwas. Guda hudun nan na ƙarshe su kuma suna da alaƙa da mu yi taka tsantsan da zaman duniya. Hudun farko mu gyara tsakaninmu da Allah babin tauhidi da aƙida. Hudu na biyun nan al'arba'atu thaniya shine mu gyara zamantakewar mu a duniya, mu kare bakinmu daga magana, mu kame cikinmu daga cin haramun, hannunmu daga sabon Allah, kafa daga sabon Allah, kunnenmu daga jin sabon Allah. Kame gabbai, taka tsantsan da duniya ke sa amsa tambayoyi guda huɗu da ikon Allah lafiya. Baya ga wannan shi kawo mu da ikon Allah gaba ta shida. Shi gaba ta shida. Gaba ta farko muqaddima, gaba ta biyu al-maut, Wa sakhratuhu. Gaba na uku, al arba'atul ula. Gaba na huɗu, al arba'atu thaniya. Ta biyar za mu je ko? Na'am, gaba ta biyar insha Allah ta'ala. Gaba ta biyar shine tambayar da za a yi: alaysa hadha bil haqq? Tambayoyi guda takwas na farko wannan da musulmi da kafiri duk baligi za a mar. Tambaya ta tara, na'udhu billahi min hadha su'al. Duk wanda aka masa wannan tambaya a filin kiyama shikenan ya shiga uku. Maganar da Qur'anin Allah yake ba mu kenan, labari da Qur'anin Allah yake ba mu cikin An'am: walau tara idh wuqifu ala rabbihim qala alaysa hadha bil haqq qalu bala wa rabbina qala fadhuqu al azaba bima kuntum takfurun. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا. Wannan tambaya akwai tada hankali a cikinta. Wannan tambaya ana yin ta zuwa ga mutane biyu. Na farko, ga duk wanda bai shiga musulunci ba, kafiri. Na biyu, ana yin ta ga musulmin da ya ji daɗin duniya har ya manta da lahira. Za a tambaye shi, sai a bijiro da wuta gaba gare su masu wannan siffa, sai a ce to a duniya kun manta da wuta, ko a duniya kun ta wuta, kun ta tashin kiyama, ko kun manta da tashin kiyama saboda daɗin duniya. Sai a ce alaysa hadha bil haqq? To yanzu wannan ba gaskiya ba ne? Yanzu wannan wutan, wannan filin kiyaman ba gaskiya ba ne? Yanzu wannan azabar ba gaskiya ba ne? Wannan tambaya duk wanda ya ji an ce masa a filin kiyama alaysa hadha bil haqq, to ya shiga uku. Na'udhu billahi min hadha su'al. Alaysa hadha bil haqq? Wannan ba gaskiya ba ne? Amma kaga a wannan wuri an tambayi mara imani alaysa hadha bil haqq, masu imani kuma su suke tambayan Ubangiji wanda suka yi shahada. Kaga shi mara imani tambayansa ake, mai imani kuma tambaya ta tara shi yake yi. Mara imani za a tambaye shi alaysa hadha bil haqq, masu imani kuma za su ce ya rabbana wa ya maulana qad hasabta an-nasa wa taraktana bi ghairi su'alin. Sai ce bi iz qad hasabtukum fid dunya bi izzati wa jalalati la ajma'u alaikum musibatayn udkhulul janna. Kaga nan wurin masu imani tambaya tara su suke yin ta zuwa ga Ubangiji, marasa imani kuma su ake yi wa. Masu imani sai su ya Ubangiji, ka yi wa mutane hisabi, ka kai yan wuta wuta, yan aljanna sun je aljanna, shuhada sai a bar su a filin kiyama wanda suka yi shahada. Ubangiji, ina matsayin mu? Sai ce na muku hisabi a duniya, na rantse da izzata da buwayata ban hada muku musifu biyu a duniya ba, ku shiga aljanna kawai. Suwa suka yi tambaya ta tara? Masu imani. Muna roƙon Allah samu cikin jama'a da za su yi tambaya na tara. Muna neman tsarin Allah kada a ce mana alaysa hadha bil haqq. Na'udhu billahi min hadha su'al. Me zai sa kada a mana wannan tambaya shine taka tsantsan da duniya. Duk abin da muke ciki a rayuwar duniya kada mu manta da lahira. Abin da ake tsoro idan aka ce wa mutum alaysa hadha bil haqq, na abin da ake jin tsoro a yi wannan tambaya shine gaba ba zai kyawu ba. Da an ce wa mutum alaysa hadha bil haqq, wuta za a nufa. Kuma jama'a, wallahi azim, rashin sanin siffar wutar Allah ke sa muke mantawa da wuta. Ba ma iya tuna siffar wuta ga baki ɗaya, mun manta. Kawai ɗan adam wuta da ya sani shine ta dafa tuwo, bai taba sanin disadvantage ɗin wuta ba sai advantage ɗinta. Don ko gobara ba ta masa ba. Don haka kawai ana dafa tuwo, a ɗumama masa ruwa, a mar shayi, sannan iya aiki da wutan, ya kalli TV, ya ji rediyo. Kawai mun san advantage ɗin wuta, shi yasa an kira wuta a Qur'ani, ba ma tuna disadvantage ɗin wuta a lahira. Jama'a, wutar lahira ba irin wutar duniya ba ne. Wannan shi kawo mu gaba ta shida, shine magana a kayan siffar wuta da kuma halin salaf idan an ambaci wuta. Idan muna tuna wannan zai taimaka ba za mu manta da wannan tambayoyin da za mu mana da ikon Allah. Magana akan wannan wuta ta Ubangiji ba irin wutar duniya ba ne. Muna iya gane siffa da azaba ta wuta. Qur'anin Allah ya bayyana mana ƴan wutan za su je wuta ba irin yadda rayuwar duniya ke ciki ba ne. Yau a duka rasa da sai kana kuka, sai a ce yi haƙuri, Allah zai baka. In aka ma gobara ko kai asara, sai a ce yi haƙuri, Allah zai canja ma da abin da yafi alkhairi. A lahira ba haka ba ne. Idan za a jefa mutum wuta, za a tattamke shi ne, a daddaure shi ta ko ina, abin da ba shi ke cewa wai daurin butar malam. Qur'ani ya ce wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da aw hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. Idan za a jefa ‘yan wuta wuta, sai a ɗaɗɗaure su ɗaurin butar malam, sai a jefa su cikin wutan, suna kiran halaka, halaka, halaka. Maimako a ce su yi haƙuri, sai su ji wani sauti daga nesa na cewa la tad'ul yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. A yau kada ku riƙa kiran halaka ɗaya, ku yi ta kiran halaka da yawa.
Ana musu azaba ana zuq innaka antal azizul karim. Ka ɗanɗani azaba ya kai mabuwayi mai girma. Ana musu azaba ana girmama su, ana kuma cewa su kira halaka da yawan gaske. Hadisi a Muslim, annabin Allah yake cewa in za a zo da wuta gobe kiyama, yu'ta bi jahannam wa laha 70,000 zimamin, ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajrunaha. Za a zo da wuta gobe kiyama tana da kafa taya ɗaiɗai, wuta na da taya 70,000, wutar jahannama. Kowace taya ɗaya mala'ika 70,000 ke ja. Kowace taya ɗaya. Adadin mala'ikun da ke jawo wuta su kawo ta filin kiyama mala'ika biliyan 4 ne da miliyan 900. Mala'ika ɗaya wallahi zai iya mai da duniya aliyaha safilaha, upside down ga baki ɗayanta. Mala'ika ɗaya in Allah ya turo shi wallahi zai mai da saman mu ƙasa ƙasa sama. Yaj'al duniya aliyaha safilaha. Wannan mala'ika biliyan 4 da miliyan 900 ke kawo wuta filin kiyama. Biliyan 4 da miliyan 900. Banda wannan, wani hadisi a Muslim don ya bayyana mana irin zurfin wutan. Annabin Allah iya tare da sahabbai su Abu Huraira radiyallahu anhu, ya ce kunna ma'a Rasulillah sami'na wajibatan faqal atadruna ma hadha? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala hadha hajarun rumiya bihi fi nari jahannam منذ 70 خريفا يهوي فيها الآن حتى انتهى إلى قعرها. Yace muna tare da annabin Allah sai muka ji wani ƙara, inji Abu Huraira, su ma sun ji ƙaran sahabbai. Annabin Allah ya ce kun san me wannan? Suka ce ba mu sani ba. Sai ya ce dutse ne aka jefa cikin jahannama, shekara 70 da jefa shi yana gungurawa ciki, bai isa ba sai after 70 years je ƙarshen wuta. Shekara 70 fa, duk da gravitational force, duk da gangarawa yake, dutse zai je ƙarshen wuta, shekara 70 tukunne isa kasanta, yana gungurawa cikin ta, kuma dan adam za a jefa ciki. Har mu shagalta da duniya mu manta da wannan tambayoyi din. Mutum yana tuna wannan wuta har yana da abin da zai saba Allah cikin duniya? Har za mu ci dukiyar haramun? Har za mu je mu ci amana na dukiya? Har za mu yi wa wani sharri? Har za mu yi hasada a zuciyarmu? Za mu tuna wannan wuta ba za mu gyara lahira ba? Idan ka duba halin salaf, idan ana ambatan wuta ba irin namu ba ne. As-salafu salih rahimahullah, idan mutum ya liwa Allah laifi kwaɗe ko makaruhi ne, da kansa yake ɗaukan yatsa ya ɗora kayan wuta ta ƙona shi ta duniya. Wutar duniya kashi cikin 70 ɗin wutar lahira ne. Wutar duniyar kuma ba irin ta murhu ba fa, a'a, wuta ta gaske ta duniya. Sai ya ɗora da kansa, zai kai hannunsa kusa da wuta, wannan wuta tana masa wutar lahira. Ko wutar duniya aka samu mutum a injin inda ake dafa biredi ya zai kare. Injin dafa biredi ya mutum zai kare, balle wutar lahira. Mutum da kansa yake ɗora hannunsa akan wuta. Banda wannan, akwai kissa ƙwaya ɗaya ta wani matashi da take da muhimmanci gare mu kullum a wurin ambaton wuta. Wani matashi da ake ce masa Ali ibn Fudail ibn Iyad rahmatullahi alaihi. Wannan bawan Allah matashi ne. Ya waye gari iya matashi, ba a san matashin da a zamanin da yake rayuwa wanda ya kai shi ƙoƙarin bin Allah ba. Wa ma'a zalika yafi kowa jin tsoron Allah in ana ambaton Qur'anin Allah. Wata rana shi dan Fudail ibn Iyad ne, duk ɗalibin hadisi ya san waye Fudail ibn Iyad rahmatullahi alaihi. Ya zo masallaci, babansa na limanci a sallan asuba, Fudail ibn Iyad sai yana karanta alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Sai karanta latarawunnal jahim thumma latarawunnaha aynal yaqin. Labarin me ake? Wutar jahim. Ana cikin wannan sallah sai wannan matashi Ali ibn Fudail ibn Iyad fasa'ika, sai faɗi ya suma a wurin. Ana ambaton wuta a wurin ya faɗi ya suma take. Me dalili? Ana maganan wutar jahim. Banda wannan, wataran ya je majalisin Sufyan ibn Uyayna rahimahullah, yana karanta hadisi sai kira hadisin wuta, yana karanta sai Ali ibn Fudail ya faɗi ya suma a wurin. Sufyan rahimahullah ya tambaya me ya faru, aka ce Aliyu ne ya faɗi. Yace da na san iya wurin da ban karanta hadisin ba. Wataran ya zo bayan baba da yawan nan suma da karanta wannan alhakumut takathur a sallan asuba bai farka ba sai dai sallan azhar ya farka. Da ya wataran ya zo sallan asuba babansa na karanta alhaqa malhaqa har ya zo kan inda Ubangiji ke umurtar mala'iku su kama ‘yan wuta su kai su wuta. Khuzuhu faghulluhu thumma aljahima sallu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku. Ku kama shi ku jefa shi cikin wutar jahim. Kuma Ubangiji ya kira a sahi a cikin sarka, sarkar tsawonta zira'i 70 ne. Ana karanta wannan aya sai faɗi ya suma a sallan isha, bai farka ba sai dab da sallan asuba.
Wata rana ya zo bayan babansa ana sallah ta asuba, ubansa na karanta Qur'anin Allah, sai ya zo kan tambaya da ake wa kafirai tatar da muka kira. Kawai yana karanta ne mai kira tukunna ayar farko, walau tara idh wuqifu ala nari qalu ya wailana, ya ƙetare zuwa aya gaba, walau tara idh wuqifu ala rabbihim qala alaysa hadha bil haqq qalu bala wa rabbina qala fadhuqul azab. Yana karanta wannan sai Ali ibn Fudail ibn Iyad rahmatullahi alaihi sai ya faɗi ya suma, bai farka ba sai ya mutu. Da wannan ake mar kirari da qatilul Qur'an, Qur'ani ne ya kashe shi. Qur'anin Allah karanta ya bar duniya. Fa aina nahnu min as-salaf rahimahumullah, aina nahnu minhum, aina nahnu minkum, aina nahnu min as-salaf? Qur'ani aka karanta, walau tara idh wuqifu ala rabbihim qala asahaba bil haqq qalu bala wa rabbina qala fadhuqul azab. Ana karanta ayar faɗi su mai bar duniya. Qatilul Qur'an ake gaya masa, wanda Qur'anin Allah ya kashe shi. Yaya muna karanta Qur'anin Allah bai tasiri a jikinmu? Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama qala rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, mun ga tarihinsa. Qur'anin Allah yake karantawa zai faɗi ya suma, a kai shi gida ajiye, ana zuwa gaishe shi a matsayin mai marar lafiya. Yu'adu maridan, a matsayin marar lafiya ake gaishe shi. Limadha? Li'annahu yata'assar bil Qur'an. Yaya zukatanmu suka bushe daga Qur'anin Allah? Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al haqq wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qabl fatala alaihim al amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah? Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al haqq ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. لماذا لا نتأثر بالقرآن؟ سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا هو ما عندي بالله التوفيق والله تعالى أعلم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ga wasu daga cikin tambayoyin da aka samu a wannan guri, amma kafin shiga tambayoyi din akwai sanarwa ƙwaya ɗaya. Malam mai tambaya ta farko yana tambaya ne akan cewa ka yi bayani akan idan mutum ya mutu za a dawo masa da ransa, to dawo masa da ransa nan a cikin kabari ne ko kuma kafin a sanya shi cikin kabari?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abinda nasi ya bayyana shine za a dawo da rayinsa zuwa gare shi. Akwai wanda zai mutu ba a sa shi a kabari ba saboda dabba ta cinye shi, wani ya mutu a ruwa, wani ya mutu yayi shekara da yayi kwanaki da dama ha ya lalace, duka wannan ana iya samu. Ma'anan alƙabaru a harshen Larabci shine kawai alhaya ba adal mauti, rayuwar da ake ciki bayan an mutu. Ko da ba abun nan mutum ba, matuƙar ransa ya fita, to da ikon Allah yana alƙabaru, rayuwar barzaku shine alƙabaru. Kula ga wannan, a ko ina yake ana dawo da rayinsa zuwa gare shi. In kafin a shi da sama ta bakwai ya shiga rami ne, za a dawo da ransa jikinsa a cikin ramin. In ko yana wurin ne a inda ya mutum ba a ɗauke shi ba haran ya dawo, za a mai da shi jikinsa. Wannan da ikon Allah shine abin da nasu ya bayyana. Don haka ko ina yake da iya cikin alkabarinsa, don wannan rayuwa ta ce alkabaru. Wallahu ta'ala a'lam.
Da Allah ayi haƙuri, akwai ta sanar da aka bani na manci. Malam ya ce ayi bayani wa mutane taimakon da aka bayar, Allah ya saka da alkhairi. Waɗanda kuma ba su bayar ba, ƙofa abu da take, da Allah taimaka a halin yanzu. Eh, malam Imam na wannan masallacin, ba Malam Isa Ali. So tambaya ta gaba, wannan kuma yana tambaya ne akan mutum ne baya da lafiya har tsawon shekara 8, sai daga baya Allah ya bashi lafiya, kuma wancan ciwo da yayi ya samu matsala sosai, baya iya tashi, baya iya zama, baya iya magana.
So a wannan hali din baya yin sallah, baya yin azumi, to Allah ya bashi lafiya, to yaya ne matsayinsa a halin yanzu?
To, na farko, a wajen malaman sunna, a karo na farko a rayuwa ya halatta a jinkirta sallah. Shi yasa ainihin kafirai suka hana sahabbai yin sallar la'asar, hafizu ala salati wal salatul wusta. A wannan lokacin annabin Allah ya addu'a zuwa gare su mai muni, saboda ba a yin sallah sai an daidaita. Tunda aka saukar da ayar wa in khiftum farijalan aw rukbana, daga nan a kowane hali musulmi yake ciki wajibi ne yayi sallah, ko da tsirara yake a daure, in dai lokacin sallah yayi zai fita, bai halatta a jinkirta sallah a kayan lokacinta ba. Matukar iya cikin hankalinsa, ko da a kwance yake baya iya magana, matuƙar iya tunanin sallah wajibi ne, wajibi ya sallace ta a wannan hali, ba a barin sallah. In ko kwata kwata mutum ba zai iya yin ta ba, bai ma san ina yake ba har lokacin ta ya wuce, to a ka'ida na sunna, in hali na bacci ne ko wani suma ko kuma mantuwa, to a nan ana iya ramawa. Man nasiya ani sala aw nama anha falyusalli idza zakaraha. Anan ana iya sallata. In mutum ya bari da gangan sallah, laifinsa yafi ƙarfin ma ramawa, wannan babu kokonto. Don a ka'ida ba a jinkirta sallah lokacin ta inda zai fita. Shi yasa hadisi ya tabbatar na Abu Hurairah rahimahullah, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya tabbatar da hadisi hasan cikin Tuhfatul Ashraf, wanda ya bar sallah lokacin ta fita bai yi ba, ko ya sallan Allah baya buƙata. In a hali na bacci ne ko wani suma ne baya cikin hankalinsa, to masu irin wannan sifa an ba su damar rama sallah. Wanda ba a ba wa dama shine wanda yake da halin yi a kowane hali bai yi ba. Kuma wannan nassi ya tabbatar da cewa ana rama shi, cewa wa man kana minkum maridan aw alarin fa iddatun min ayyamin ukhra, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Don haka akwai ramawa a kai. In abu ya tsananta, jinya ta yi tsani, ba a samu sauƙi yadda ya dace a rama wannan azumi ba, ana iya ciyarwa sa'i ɗaya kowane azumi da ikon Allah yayi, saboda hadisi na Imam al-Bukhari rahimahullah na Anas ibn Malik radiyallahu anhu, shi ma ya ciyar. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wallahu ta'ala alam.
Wannan kuma yana cewa mutum ne Allah ta'ala ya masa rasuwa, kuma ana bin sa kuɗi kamar NEPA da water board, kuma irin wa'annan makamantan irin wa'annan suna bin sa kuɗi. To shi ma za a soma biyan su ne kafin a raba zakkansa, ko kuma ya ne za a yi gadonsa?
Na'am, wannan babu kokonto za a biya, don ba haƙƙinsa ba ne. In akwai kuɗin ruwa za a biya su. In akwai kuɗin NEPA wanda ya tabbata ne yaƙinan ana bin sa, ba irin yadda za a yanke ma wuta kuma ana kawo ma bil ba, wanda yaƙinan wutan wannan, to wajibi ne a biya. Kuma in ba a biya ba yana cikin halin kakani kai a barzakh, saboda nafsul mu'min mu'allaqun bid-daini hatta yuqda anhu, hadisi ne a Muslim. Ran mumini ana daure shi da bashin da ake bin sa har sai an biya mar bashin ake raba rayinsa da wannan bashi din. Kula ga wannan, akwai hatsari da mun cikin bashi. Allah ya kare mu. Wallahu ta'ala alam. Wajibi ne a biya masa.
Wannan kuma yana cewa za a yi sallan farilla bayan an kammala sallan janaza, wato da alwala guda ɗaya kenan?
Ana iya yi da wannan, Allah ya halatta, saboda ka'ida da man nassi ya kira man ightasala mayitan falyaktasil wa man hamalahu falyatawadda. Hadisi ne ingantacce na Imam Hakim rahimahullah da sauran malamai. Wanda ya ɗauki gawa, wanda ya gawa wanka zai yi wanka, sannan kuma wanda ya ɗauki gawa zai alwala. Idan iya da alwala kuma sallah ya kama, zai iya yin sallah da wani alwala din, daga baya kuma ya alwala ta ɗaukan gawa din. Wannan ɗaukan gawa ko wanke gawa, matuƙar ba an taba wani abun da ya kai warwaren alwala ba, da ikon Allah ba ɓaci Allah take yi ba. Yin wankan sunna ne, sake Allah din sunna ne, ba a babin wajibi ba. Zaka mutum ya halatta yi sallan gawa ya kuma zo yi sallah ta azahar ko la'asar da wannan alwala, babu abun da ya hana. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan kuma yana cewa shin malam, shahidi ma aka yi masa tambaya kamar yadda ake yin tambayoyi ma sauran mutane?
Na sha bayyanawa a kabarruka cewa shahidi wanda ya shahada ba a ma tambaya a filin kiyama, ba a ma tambaya a barzakhu. Ba buƙatar fa'an dan na yi ta maimaitawa a karatutuka da ake na rijal wa nisa. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan kuma ya ce yana da ciwo ce ta basir, kuma kowane lokaci hutu yake, yaya matsayin sallansa?
Ciwo ta basir ko na basir? Basir mace ne ko namiji? To ciwo na basir sai a gyara mar kenan. Ciwo na basir kullun yana hutu. Masu irin wannan hali, abin da nasu ya dora kayan su shine kowace sallah su yi jinkirin yin alwala, sai lokacin sallah yayi sai su yi da gaggawa, ko da suna hutun sai su je su yi sallah. Da ikon Allah wannan yayi, saboda ka'idar la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Kula ga wannan, wanda kullun hutu yake a haka zai je yi sallah, mai yoyin fitsari shi ma haka zai je yi sallah, da ikon Allah babu damuwa. Sai dai kawai ya zama wajibi gare su sabunta alwala inda kulli salatin, kamar yadda hadisi na Muslim rahimahullah ya kira a hali na mata a cikin wannan damuwa. Wallahu ta'ala alam.
Wannan kuma yana cewa shin malam, idan mutum ya mutu Kamar ƴaƴayensa idan suka masa addu'a, zai iya gane cewa wane ya masa addu'a?
Ana iya riskan wannan. Menene dalili? Saboda dalilai kamar haka. Na farko, hadisi na Muslim da yake cewa idza mata Ibnu adam in qada amaluhu illa min thalathin. Na farko sadaqatin jariyatin, na biyu ilmin yuntafa'u bihi, na uku waladin salihin yad'u la. Bayan nan wannan hadisi ta tabbatar cewa aikin na gudana ga wanda yake barzakhu, abin da yake faruwa na duniya, ilimi da yake ainihin abin da yake na ilimi da ya karantar, ko sadaka mai gudana da ya kawo masallaci ko makaranta, ko kuma ɗansa da ke mar addu'a. In an ce lada iya saduwa ga mutum, to baya saduwa gare sai ya san me ta ina ya taho. Ɗaya kenan. Na biyu, wanda yake barzakh yana iya gane abin da ke faruwa a duniya, sai dai na duniya ne bai da labarin barzakh. Wanda ya mutu yanzu ba wanda ya sai kiyama, kowa yana barzakhu. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athuna. Duk wanda yake barzakh yana ji, kamar yadda ya faru da kafiran Badar da aka zuba su a cikin rijiya, annabin Allah ya je iya magana da su, sai sahabbai suka ce ai suna jin ka ne, ai ba sa ji. Sai ya ce musu ma antum bi asma'a minhum, ku da kuke kusa da ni ba ku fi su jin magana da nake ba a yanzu. A yanzu maganar da nake ku ba ku fi su ji ba, sai dai kawai ba za su iya mai da amsa zuwa gare mu ba, amma jin magana yadda kuke ji haka suke ji. Don haka wanda yake barzakh yana jin saƙon labarin duniya, na duniya ne baya jin labarin abin da ke gudana a barzakhu, sai dai kawai abin da Qur'ani ya bayar na tarihi, amma abin da yake faruwa a yau a barzakhu ba mu sani ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan kuma yana cewa wai da gaske ne malam, idan mutum ya zo mutuwa ba a san mace mai haila ta kusanci wannan guri?
Akwai wanda ya san wannan cikin hadisi cewa ba a son mace mai al'ada da ya kusa da wanda ya kusa mutuwa? Wallahu ta'ala a'lam. Wallahu ta'ala, ni ban sani ba. In akwai wanda ya sani ya magana, wallahu a'lam, ni ban sani ba.
Wannan kuma yana cewa ai mace ce tana cewa don Allah malam, da gaske ne rashin sanya hijabi zai yi sanadin tafiyar mace zuwa wuta?
Eh, haka ne, saboda hadisi na Imam Muslim rahimahullah da annabin Allah yake cewa sinfani min ahlin nar lam arahuma, akwai sinfi guda biyu na yan wuta wanda ni ban gansu a duniya ba, amma kuma na gansu a wuta, sai dai a duniya ban yi rayuwa da su ba, an nuna min su a wuta. Na farko, bayan ya kira masu zalunci da dukan mutane, sai ya kira kasiyatin ariyatin ma'ilatin mumilat, matan da sun sanya hijabi amma hijabin bai rufe abin da ake buƙata ya rufe ba. A nan fa ba fa wanda ba da sa ba, wanda mata sa sai dai bai rufe abin da ake buƙata ya rufe ba. Wannan ya ce ya ganta a wuta, ya ce la yadkhulna aljanna, ba za su shiga aljanna ba, wala yajidna rihaha, ba za su ji kanshin aljanna ba. Ba ma shigan ba, jin kanshin aljanna ma ya kore. Kula ga wannan yaqinan bi nassi na hadisi, matar da ba da za hijabi za ta shiga wuta. Allah ya kare iyayenmu, matanmu, ƴaƴanmu daga shiga wuta. Wallahu ta'ala ala.
Wannan yana cewa idan mace
A kura tambayoyin ku ba na ƙara ɗaya a kura.
Haka ne, a an ɗan zaɓo. Wannan yana cewa idan mace ne ta rasu, kamar dai irin wanda aka amsa ne da, sai akwai azumi ita ma a kanta, to waɗan mijinta da ‘'ya'yayanta ne za su rama mata wannan azumi, ko kuma yaya za ta yi, ko kuma su wa'annan magadan ya za su yi?
Tambaya ma an yawaita yin ta, ina ga kawai abin da za a yi, daman hadisi na Bukhari ya ce man mata wa alayhi siyam sama anhu waliyuhu. Wannan malamai suka ce hadisi ne mujmal, akwai muqayyad wanda ya bayyana ko almubayyan wanda ya bayyana cewa wannan azumin annazir ne bakance. Azumin Ramadana haƙƙin yana kan waliyan nata ko mijin in babu ko ƴaƴanta, ana ciyar da sa'ili a matsayin kowane azumi kwaɗe in na Ramadana ne. In na annazir ne kuma da ikon Allah ana yin me? Ana rama mata. Ƙarin bayan ɗauki littafin Sifar Saumin Nabi na Sheikh Salim bin Eid Al-Hilali da kuma Sheikh Aliyu Hassan Aliyu Abdul Hamid hafizahumullahu ta'ala. Wallahu ta'ala ala.
Allah ya saka wa malam da alheri. Wannan shine ƙarshen wannan muhadara mai taken tambayoyi tara bayan mutuwa, wanda Malam Isa Ali Ibrahim Pantami ya gabatar a masallacin Aba Huraira da ke GRA a garin Bauchi. Ga masu buƙatan wannan kaset na audio ko na bidiyo ko na sidinsa, suna iya samu a shagon mai suna Darul Islam, shago mai namba A16, Laushi Shopping Complex, daura da Ranna na Wunti, kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.